Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ba ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a sai huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Yi haƙuri na baki. Ai, ya ki haƙuri na baki kina ta jira na.
To ayan da sabo na saba. Ya riƙe hannun na kamar haka. To ke banda abinki. Ai inda sabo na saba. Ke da kika san ina da 'yan aikace.
To ki haƙuri, kin san yanayin aikin mu yanda yake, ki haƙuri.
Ƙawata, kin san wani abu? Ni fa ina ga gobe idan Allah ya kai mu ba zan samu zuwa ba.
Me ya faru kuma?
Wallahi garinmu nake son zuwa. Jikin Saddiƙa ne ya matsa mata.
Allah sarki. Wannan jiki na wannan ƙawarki tana yana matsa mata sosai.
Ke dai bari kawai. Amin. Ke dai bari kawai, ba a magana. Babu wanda yake damuna ni kamar ma Bashir.
Waye kuma Bashir?
Shi ke son aurenta. Ke bakin tsaya kina ta shiriri ta kin kasa tsere mana da mutum ba har yanzu.
Ai ni ina da wanda zan aura, ke ce dai baki san shi ba, yanzu haka ma shi yake jira na.
Kai dan Allah. To,
ke dai ce baki san shi ba.
Amma ko zan so in san sirkin nan namu. Ina nufin yanzu ba gida zaki ba kenan.
Ba gida zan tafi ba gaskiya. Gaskiya anan za mu rabu.
Ko baki faɗa ba dama rabuwa za mu yi, ni da nake da girki. To, Sai na dawo na maki waya, ai za mu yi magana.
Sai yaushe kenan? Sai an jima.
Wallahi har ka bani tsoro.
Na mene?
Gaskiya ni ka daina min irin haka. Wai yaushe ka shigo?
Tun ɗazu na shigo. An na ci abinci ma na gama na shiga wanka. A ciki kina bacci.
Ka kyauta. Ni na tsaya ina jiran ka mu ci abinci, kai ka dawo har ka ci abincinka.
Oh, ki haƙuri.
Kai, Rabiu, wai me yasa kwanan nan baka dawowa gida da wuri? Duba fa. Karfe 12.
Kin san yanayin aiki. Abubuwan ne sai a hankali. Yanayin jiya daban, yanayin yau daban, yanayin gobe daban.
To, ɗan yanayi.
Ki haƙuri.
Yayi. Yayi na ce, ban ce komai ba.
Ki haƙuri.
Dama ina son yi maka tunin tafiyar nan. Gobe idan Allah ya kai mu zan yi tafiya.
Kuma?
Yi mana. Ya kuma ka tsaya kana wani nazari kamar baka san da maganan ba. Ko ba za ni ba ne?
No, ba no. Allah kai mu.
Amin.
Allah kai mu. Ba komai.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu. Ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba.
Assalamu alaikum.
A kai,
Ya aka yi ne? To ya?
Ka shigowa.
Kwana biyu.
Lafiya.
Kaga mazaje.
Na ga ka Wani ka canja kala gaba ɗaya.
Mazaje. To ya zan yi?
Neman ka nake ta yi ojen ojen.
Allah sa lafiya.
Allah ya ka ya abun.
Na normal ai.
Ni ma dana ai. Ni ma dana. Ya kai. Akwai magana.
A to ai yau.
Ya kai. Ka gani da rana kwatsam.
Eh wallahi na ganka kwatsam ka shigo ai.
Wallahi ya rana malam. Kana jin ta kuwa? Kai kana ciki a cikin sanyi abinka.
Kai ya kafi na kalan jin AC ai ni ba.
Amma gumi kaga ina yi.
Na fito daga AC, mutumin da ya fito daga AC yanzu shi ina wannan kwakwalwa.
Sai ya haka yi. Ka san me ke tafi da ni? Maganan waƙa ne ya kawo ni na biki. Harkokin biki. Abokina ne zai biki. So kuma saboda ya san alaƙa ta da kai, sai ya ce nauyin wannan wakan biki da zuwa wurin irin performance nan da ake na biki, so duk yana ɓangare na.
Wannan ba matsala.
Akwai matsala, matsalan ka kai ɗaya ne. Sai kai waƙar ma ka kisa sunana fa.
A haba haba. Ai ka san da ni ma duk inda nake na fi so in gana ai yayi bikin ga cewa an kuma da kaɗan zai fi kai. Ka san ai wanda zai ƙoƙarin gana na wasa kai yadda ya kamata.
A wasa So rana Asabar ne bikin.
ne baka da matsala gaskiya. Allah ya nuna mana.
So kuma amma yau zai tura mun sunayen ta WhatsApp. So zan kodin maka su a WhatsApp. Da Allah sai a daure a yi kafin Asabar din. Saboda suna so ka je wurin bikin. Za a akwai nasu za a samu alheri a wurin. Akwai manyan mutane. Akwai manyan mutane da za su zo bikin. Ina so ka zo wurin
Ai zan fitar da kunya. Insha Allah.
So zan koma yanzu.
Ba matsala, godiya nake.
So
sai mu je mu taka ba.
Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na Ta a sannu ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai ne.
Mutanen da suke rayuwa a wannan yankin suna fama da matsalar sane da barayi kashi 48 cikin 100.
Amma kuma ai yawansu bai kai a ce sun samu kaso mafi tsoka akan haka ba.
Wannan unguwar ita ce tafi fama da wannan matsalar.
A kaso 68, mene dalili? Sannan kuma a cikin irin wani hali suke ciki?
To, aƙalla a duk bayan sati a wannan yankin mutum kamar 10 suna rasa rayuwarsu.
To amma da zai samu ragi da kaso 20, da za su samu sassauci.
Minti ɗaya. Hello?
Bashir, a ɗauke ta, a ɗauko ambulance, a ɗauke ta, a kai ta asibiti, sannan a bani report. Ina masu kula da gurin nan?
Ga mu nan.
Ta.
Yawwa. Jiya muka ga wannan.
A ina?
A lokacin da muka bi shi ya gudu.
To mu je. To. To mu je. Gaskiya ne. To, gashi nan, ka shiga wannan hanyar. Room 5. To, anan yake. Ba damuwa. Barkan ku da zuwa. Ina gajiya. Yawwa.
Mun zo ne akan neman report na Na'ima.
Yes. Okay. Gaskiya. Yawwa.
Shi ne wannan?
Shi ne.
Da kyau.
Ba damuwa. Ba damuwa. Sauka lafiya. Na gode.
Mu ma neman ta muke, domin gaskiya kwana biyu ba mu ganta ba.
Ban ji ba.
Neman ta muke mu kanmu.
Sakamakon binciken da muka shi tabbatar mana cewa tana aiki a nan tare da
Wani haka yake.
A ita ba ta da wani makusanci ne ko a wanda ya yi mata wani garanto aka ɗauke ta aiki a nan?
Gaskiya babu.
Kaga, ka gaya mun gaskiya don kan mu zo mu wahala kanmu.
Eto, akwai wata ƙawarta wacce kullum suna tare, kuma kullum sai ta zo nan lokacin tashi. Idan aka tashi su tafi tare.
Ko za mu iya sanin wace ce wannan kuma me sunanta?
Sunanta Rahila.
Mun gode.
Na gode.
Bashir, ina son line activities na wannan wayar immediately. Let's go. Wannan line activities din ne kenan.
Yes, sir.
Na gode.
Tun daga wannan ranar dai ba mu ƙara haɗuwa da ita ba, kuma ba mu ƙara jin labarinta ba.
Na'am?
Tun daga wannan lokacin ba mu ƙara sata ita. Kuma ita kanta mai ɗakina ta yi waya can gida. Amma can ɗin ma ba wani labari. Wannan abu ya sa mu cikin wani tunani mai zurfi, rashin sanin abin da yake gudana.
Me alaƙar ku da ita?
Garinsu ɗaya da mai ɗaki na yi. Garinsu ɗaya. Kuma haɗuwarsu a nan garin da muka haɗu da ita sai zumuncin ya ƙara ƙarfi.
To, amma a binciken da muka yi a line activities ɗinta, kuna yawan waya da ita.
Ni ce nake yawan ɗauka wayansa, nake yawan kiranta.
Mun gode da wannan haɗin kai da ka bamu. Idan da akwai wani abu da muke buƙata, Bashir zai dawo da bayani. Na gode.
Na gode, na gode.
Ta anjima.
Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin.
Amma ka ba mu wahala da yawa.
A ranka dai ba wahala na baku ba. Na biya wani shagon sai da labule ne. Dama ba su yi min waya ba, da na fito wajen ku ne sai suka min waya, sai na gaya musu inda nake.
Yanzu idan mutum ya sai agogo a wajenka, shin za ka iya ba mu bayani a kansa?
Kwarai kuwa.
Bai shi agogon nan.
Bashir?
Na'am.
Yau kimanin sati 4 kenan. Kuma ina da police reporter tare da ni.
Okay. A Mara biyu, to ya aka yi wajen binne gawan aka tsinci agogo?
Ban gane me kake son faɗi ba. Wannan abubuwan da kuke min na rasa fuskantar me kuke nufi. Bayan duk da wannan abubuwan da na kawo maka, kana nufin kenan ka ce mu muka kashe Ni'ima, ko kuma ce ni na kashe Ni'ima? Ko?
Kaga, ba fa haka ake nufi ba.
Me to? Me ake nufi? Tun wancan lokacin na fuskanta irin bibiya ta da kuke, irin kalaman da kuke furta min. Kun kawo nan ku ci zarafina da ko kuma ku ƙara tayar min da ciwon baya.
Zauna.
Abin da yake damuna.
Ya haƙuri, zauna.
Wannan abin da yake damu mu ne. Na'iman nan fa ta mace. A wurin ta ku ga mu mun fi ku jin zafin rashin ta. Na rasa me kuke nufi. Me haka? Amma kana min wani tambaya wanda na kasa fuskantar ina ka sa gaba. Haba.
Malam Rabiu, ka iya tafiya, mun sallame ka.
Ba ni.
Kin magana ɗaya a rinka yin magana ana duba bakin gatari. Na yi mana fitara ga mutum kuma sai a rinka wani abun nan ana. I have a lot things to do. Haba.
Yalla boy, ya kuma ka sallame shi?
Kada ka damu.
Me mutanen suke nufi ne? Me suke nufi da mu? Me yasa suke bibiyan mu? Su kai ni, su bi ni can, su kai ni can, me yasa, me yayi zafi, me na musu, me ya faru haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba. Shin suna nufin kenan mu ma kashe Na'ima? Abin da suke so su bayyana wa duniya cewa mu ma kashe Na'ima. Shin ba san cewa Na'ima na tamu bace?
Ai ba zai yi ba. Ya
To ya zan yi da su? Da wanne za mu ji, da rashin ta ko kuma da bibiyan mu da suke yi? Na rasa ganewa, kaina ya ɗau ya shiga cikin tunani, sun rikita min ƙwaƙwalwa ta.
Ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Ya haƙuri, kana ji, ka san yanzu ya za a yi, zauna.
Ya zan yi? Kai.
Zanga kana yawan ɗaga hankalinka. Kai. Ba zai yi ba. Ba su fi mu san Na'ima ba. Muna son su fiye da yadda suke son ta. Amma ya za a yi abu ya faru mu muna cikin damuwa kuma su ɗaga mana hankali? Duk matakin da ya kamata a ɗauka sai dai a ɗauka, amma ka yi haƙuri ka daina ɗaga hankalinka.
Me ya kamata?
Ji gaskiya wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Na'iman nan tamu ce kuma mun fi su jin zafin ma mutuwar ta. Ba yadda za a yi su dinga bibiyan mu. Kawai yanzu abin
Sun kira ni can, sun bi ni can, sun bi ni can, sun kira ni can. Ya zan yi da su? Me suke nufi?
Kawai yanzu ka san me za a yi? Kawai ƙararsu za mu kai kotu.
To.
Na gano rayuwar wasu tawa sai na
Alhaji, harkoki sun dan matse wallahi.
Wallahi tallahi. Abubuwan nan sai a hankali. Sai ga wasu sun kawo maka aiki kuma kaga kamar yadda ka ce magana percentage. Wasu da percentage ɗin nan fa suka dogara.
Ai yawa Yayi yawa.
Ka gane?
Sai mutum ya nemi wajen 30% a aiki.
Ba matsala, idan da halin sai a musu. Idan kai musu, su kuma jin daɗin yi musu zai sa su ƙara kawo maka wani aiki.
Gaskiya.
Yes. Amma ni ka san me yake damuna ne? Wani abu ne yake yawan damuna. Saboda biye-biyen da 'yan sanda suke mu ya so mai sata. 'Yan sanda sun dame da biye-biye da kulafuci. Ba sun zo gidana, sun zo ofis ɗina, sun ban san me ba.
To kai ba ka da wani hannu a cikin wani kes da yasa suke maka wannan abubuwan?
Wallahi, wallahi abokina, ni ban san, ni ban da wani alaka da wani abu da zai haɗa ni da 'yan sanda ko wani abun nan. Kawai ni to me zai kawo in yi wani laifi har 'yan sanda su rinka bibiya ta?
Ai shi na gani.
Ya zan yi laifin da 'yan sanda za su bibiye ni? Kai fa ka sani.
Amma abokina, ka gaya min gaskiya saboda kada bincike izo ne bincike.
Haba.
Daga baya kuma in zo in zara hannuna a ciki ko kaga kamar ne maka.
Ya za ka gaya min wannan magana da Allah kai ma?
To eh.
Haba. Kai ma bai kamata ka gaya min irin wannan.
Abin ai da mamaki.
Wannan irin mamaki?
'Yan sanda Su bi ka, su bi ka.
Yanzu ka san ni? To yanzu ka san ni kai? Idan har na yi wani laifi kai, idan ni ina yin wani laifi kai, zan ɓoye maka?
Gaskiya.
Yaushe, tun yaushe muke da kai? You are my childhood friend. Me baka sani ba a tare da ni? Zan ɓoye maka abubuwan da nake yi?
Allah Allah yana ba mai gaskiya.
Haba.
Kuma duk wani bibiya da suke maka, baka da wani haƙi, baka da ai Allah yana tare da kai.
Ban san me ya faru ba. Ban san me yake shirin ya faru ba. Amma sun dame ni, sun takura min gida, office, hanya, bakin hanya. Kai ko a hanya na ga traffic, dan sanda na ba da hannu, gaba na faɗuwa yake. Sai in ga kamar ni ya zo ya tsayar. Ko yellow fever na ga ya ba da hannu, sai in ji gaba na ya faɗi. You see? Wallahi ko yellow fever irin masu traffic ɗin nan na ga suna ba da hannu, na zo bakin danja, sai gaba na ya faɗi.
Amma ya kamata za mu yi tunani, ya kamata mu san matakin da za mu ɗauka gaskiya. Saboda ba zai yiwu ka zamto cikin damuwa koyaushe ba. Saboda ba za ka samu sukunin yin sabgogin da ya kamata ba a ce kai ba. Dole abubuwa za su maka yawa.
Wallahi.
A wannan bai kamata a wannan al'amari gaskiya. Sam ba zai yiwu ba, za mu san matakin da
Kuma inda a ce ni ina wani abu rubbish, wani abu wanda bai kamata ba.
Shi na gani ai, shi sa ka dama ne.
Za ka fi kowa sani.
Gaskiya ne, gaskiya ne, na san da haka.
Za ka fi kowa, kai ka fi kowa sanin halina. Ka san ya nake, ka san waye ni.
Gaskiya dai magana abin dubawa ce.
Kuma gaskiya za mu san matakin za mu ɗauka.
Ko wani kage suke so su mun. Wala ba na iya bacci.
To ya za ka yi bacci dama? Ba ga gida ba, ga ofis ba, ba a kan hanya ba, ba a ko ina ba. Da ai ba za ka taɓa jin komai ba, naka tsaya ba zai.
Ni ba da ce dan sa ni neman da suke ba ni ko har gwanda ce a ina gida ne ma ban da lafiya a kwance. Ni kaga na san rashin lafiya ce take damuna. Amma neman nan da suke mun faɗan mun daga baya yake. Wallahi. Sai su zo gidana, ofis, bakin titi. Ko da bakar shirt na ga mutum bakin riga sai in ji gabana ya faɗi. In ga mutum da bakar riga kawai sai in ji gabana ya faɗi. Wallahi babu wani alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da 'yan sanda. Babu. Ko shaida ba na ni ba taɓa kira na wurin 'yan sanda shaida ba. Ko shaida.
Dole mu damu.
Ba taɓa kira na shaida wurin 'yan sanda ba. Wallahi. To kaga me zai kawo haka?
Gaskiya sai mun ɗau mataki. Ba zai yiwu. Kai ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Wanda yake tare da kai ba zai ji ba.
Ina?
Iyalinka ba za su ji ba. An saka a cikin damuwar da kowa ma kai ba za ka gudanar da duk wasu harkoki ba. Ya kamata mu gama ba mu san matakin za mu ɗauka mu ɗau abin ko ta ina ma yadda ya kamata mu san matakin za mu ɗauka. Ba haka ba wannan abu zai zama ta kawo kai.
Ka gani?
Idan ka kwanta ya zamto cewa ka shiga cikin wani damuwa ko aka cuta, tunda mu ne na jikin ka, mu ne da shi. Mu za a bari ya jigila zuwa asibiti sauran abubuwa. Amma yanzu muka da muka datse abin, muka ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka, to sai ka samu sukuni wa mu samu. Dan damuwar da ka shiga kaga mun shige ta. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya kamata mu zabi abin nazari sosai akan wannan. Idan ba haka ba akwai matsala ciki.
Matata har tunani take me yake faruwa 'yan sanda suke zuwa nema na. Matata wife ɗina take tambaya ta me yake faruwa 'yan sanda suke zuwa nema na gida. Su bi ni office, su bi ni hanya.
To.
Matata ce take tambaya ta haka. To me zan ce mata? Me zan ce mata? Kaga sai suka wani zargi ya shiga tsakanina da matata ma.
Bincikenmu ya nuna mana cewar kai ne ka kashe Ni'ima.
Wai me kuke so in ce muku kuma? Me kake so in ƙara gaya maka? Na ce ba ni bane, ba ni bane, ba ni bane. Ku ƙyale ni haka mana. Please.
Tunda ka musa cewar ba kai kai wani aikata wannan laifi ba, bari ka gani. Ka duba gani. Bayan wannan lokacin ba wanda ya shiga gidan nan sai matar da ta dawo bayan awa 5. Kuma duba.
Gaskiya ne, kashe daɗe. Tabbas mijina shi ya kashe Na'ima, amma ba da sauran shi ba ne. Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe min mijina. Tsotsayi ne ran kashe daɗe. Ku taimaka ku kashe shi.
Kwantar da hankalinki. Shiru.
Abin ya faru tsautsayi, ofisa.
Ka ce me?
Muna soyayya da Na'ima ba tare da matata ta sani ba.
Uwar gida ran gida shaba yana miki rawa.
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 Kwalliyar ke ce ta saka ni na rikirkice. Zo ki amince, so nake in yi tazarce. In kika bar ni na rantse zan susuce. Zo ki amince, so nake in buga tsalle in miki rawa. Lale lale a gare ki nake yin lale. Ni kan kuna kin daɗe da zama 'yar lele. Zo ki tare ni, ni ma in zamo ɗan lele. In kika bar ni zan zauce, ya ki taho nan in miki rawa.
Uwar gida ran gida shaba yana miki rawa.
Mashin ƙauna ya karkata ya sauke ni. Nunan ƙauna barkon kike ɗan ya fani. Na susuce ni akan ki nake ta tunani. Duba jikina na rame, zo 'yan tani na yi miki rawa.
Uwar gida ran gida shaba yana miki rawa.
Rigar bege ta jikin ki ban yin sawa. Kallon ƙauna in kin mu ne bambantawa. 'Yan mata ma da ganin ki suna sarawa. Bani barin ki, so nake yau fa da ke ni zan taɓa rawa.
Shaba yana miki rawa. Uwar gida ran gida shaba yana miki rawa.
Ya sahibi, kai ne ni nai nuni. Duk a samari, kai ne mai kyawun launi. Ka fari tas, shigar ka tana ruɗani.
Akwai lokacin da matata ta yi tafiya. Na je na ɗauko Na'ima na kawo ta gida. Muka yi duk abin da za mu yi. Muka gama. Na tashi na shiga wanka. Fitowa ta a wanka, Na'ima take ce min.
Ka shigo?
Mai wallahi. Na ga dare ya fara, ya kamata mu yi mu ki shirya mu wuce ko? Ki tashi mu wuce.
Haka ne gaskiya. Amma dama akwai maganar da yake so in da kai. Ina so in sanar da kai cewa ina da ciki.
Ciki?
Juna biyu.
To, ki san me ya kamata a yi? Ki shirya mu je a cire shi.
Ai ni dama ba na faɗa maka ba ne wai don aje a zub da shi ko wani abu. Na faɗa maka ne kawai don ka sani.
To, me amfanin sanin in ba a cire shi ba?
Kar ka manta cewa ni mace ce, ina so ni ma in ga na haifi ɗa.
To, kina so ki haifi ɗa sai ki haife shi ta hanyar zina? Eh, ai ɗan shege kenan.
Ɗan shege a gurinka, amma a gurina ni ba ɗan shege ba ne tunda da ubansa. Zancen zubarwa kuma ba zan zub da ciki ba, na faɗa maka. Ai abin alfahari ne a gurinka. Ka ji na ce ina da ciki, matarka tun yaushe kuke tare da ita? Tun yaushe?
Matata?
An faɗa, matarka tun yaushe kuke da tun yaushe kuke da ita bata haihu.
Matata? Matata kike faɗa? Bayan na rasa yadda zan da wannan gawar. A wannan lokacin Rahila ta shigo. Ni kuma na hana ta shiga cikin wani ɗakin.
Kai, salamu alaikum. Ha, na yi zaton bacci kake. Ina ta buga wayanka ba ka ɗagawa.
Ya
Yi, na dawo.
Kamar ya?
Kawai na ce bari dai in dawo.
Kin fasa tafiyan ne?
Na fasa tafiya? Mancewa kai? Gurin su goggon ya zama Lagos ne? Ko baka?
Ina jakar? Ina jakar?
Yana ƙasa. Lafiya kuwa?
Lafiya lau, mu je falo ƙasa. Mu je
Ai ni kaina da bayanin da zan maka, amma ina son in cire kaya in ɗan watsa ruwa.
Please, mu je falon ƙasa magana. Mu je, ina da magana da ke.
To ai ko ma me kake da ni dai ya kamata ka bar ni in je in watsa ruwa in ɗan canza kaya ko?
Eh.
To zan wuce.
Mu je.
Fitsari fa nake ji, ko kana son in yi maka shi a nan? To ƙyale na in je in yi fitsari. Na'ima, me taimaka ka kashe ta?
Tana neman ta ruguza rayuwar aurenmu da ke.
Za ta ruguza rayuwar aurenmu kamar yaya?
Tana ɗauke da cikina.
Ciki? Kana nufin neman ta kake kenan? A tsawon wani lokaci?
Wata 7 kenan.
Rabiu, ka ci amana.
Ki haƙuri.
Ko ma in ce kun ci amana.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Kana wani abu da za ka gaya min?
Ki haƙuri. Dan Allah. Ki haƙuri.
Ji gaskiyar abin da ya faru. Bayan na dawo daga makabarta, na shiga banɗaki ina wanke hannuna.
To, duk mun ji bayanan ku, mun kuma gamsu da su. A Bashir.
Yes, sir.
Yanzu tunda mun gama tattara report ɗinmu, za mu haɗa komai mu miƙa su ga kotu. Wannan shi ne. Mun gode da wannan haɗin kan da kuka bamu.